Wadda take riƙona a Kano shine ta ce na ebo mata ruwa, shine na ce, shine ta ce na ebo mata ruwa, shine na ce to. Sai da na je tankin bai cika ba, sai na zauna, sai na ce ko kuma ma in ma na koma gidan ma za a rake ni, ba za in zauna in ebo mata ruwan, tankin bai cika ba. Shine he na koma gidan ne, he ta zo ta same ni a gurin, shine he take duka na. Shine da muka koma gidan shine take duka na kuma take hana ni abinci. Suna ce ta bani abinci, ta ce ubana ya kawo min ko kuma uwata, tun da nake ubana bai taɓa turo min da kuɗi ba. Shine na ce to ai ba shi da shi, shi yasa ne ba zai turo ba. Ne ta ce kowa ai ba shi da shi. Shine ta fara duka na, shine he ta fita, shine he ta fita, shine he ta fitar da ni, ta ce in fita in bar gidan. Shine he na je wani gida a layin gidan mu, shine he na kwana. Shine kuma wancan din shine he ɗauko ni, na ce zai kai ni gurin ubana. Shine he na ce to. Shine he ya wuce da ni can daga Kaduna, he ya wuce da ni Makurdi.
Wane ne shi?
Wanda ya ce da ke yana yin Hausa ne ko Bagwari?
Yana yin Hausa.
Wane ne, kin san shi? Ko da ma kina shiga gidan shi? Ba ki shiga gidan shi?
Eh.
Dare kika ga miki ba inda zaki kwana kika shiga gidan shi?
Ba gidan shi bane, gidan wa'yansu ne.
Ok, shi ya zo ɗauke ki?
Eh.
Ita dama antin taki tana ko da shi tana dukan ki?
Eh.
Ko ba ta baki abinci?
Eh.
To da aka kai ki a Makurdi, a ina aka kai ki?
A after break. Shine a wani gida.
A wani gida? Akwai mata a gidan?
Eh.
Eh?
Eh.
To ya aka miki aski?
Shine nan ya min aski.
Ya ce maki mito?
Kai ka a min aski. Ya ka ya ce min za a min aski, in aka aske min sai mu tafi gurin babanmu. Shine he na ce to.
An canja miki suna?
Eh.
Ya sunan ki suka canja miki?
Haka ya ce min Happiness.
Ya Happiness?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Sanusi.
Sanusi wa?
Sanusi Ahmad.
Mazaunin ina?
Mazaunin Ɗan Ɗagoro.
A wace ƙaramar hukuma?
Batagarawa.
Jiha?
Katsina, Katsina State.
Ya aka yi, ya sunan ɗiyanka wadda ta ɓace?
Rahama.
Dan ba mu labarin ta aka yi ta ɓata, kuma ku samu labarin cewa ta ɓace.
Tana zanne ne a Kano. Mahaifiyarta ta rasu ne, ta ba su su huɗu a wajena. To da a gama sadaka uku sai su a anshi yaran guda uku a mamman namiji guda. Shine sai aka kai Rahama da magajiyarta a Kano.
Ya haƙuri baba, yaushe? Wannan kana magana yaushe ne?
Tsawon lokacin da aka kai ta.
Tsawon shekara 7. Tsawon shekara 7. Shine ita magajiyar tata sai ta dawo, sai ta baro Rahaman a Kano. A baro Rahama a Kano, muna ɗan yin waya da su, muna yin waya da su, muna yin waya da su. In ma ina so in yunƙura in je wajen za su iya min ma kwantar da hankali na, Rahama lahiya lau, kuma ga ma halin da ake ciki, ban dai waya da Rahama. In ina son in waya da Rahama ba ni jin maganar Rahama. To sai daga baya ina so in ɗauko abuna duka. Ba a yi wata ɗaya ba ba da maganar zan ɗauko ta. Sai ya ake gaya min ai Rahama an ɗauke ta saboda makaranta ta fita bata dawo ba, ta ma kwana can. Sai na haƙuri, washe ƙare kuma sai na ƙara buga waya. Wallahi mun je neman ɗa da ni da ƙawata ma an iya an gansu wani islamiyya, amma kuma islamiyyar malamin ya ƙi Rahama bata zauna ba ta tafi. Sai na haƙuri, kuma ban haƙura ba dai sai na sake bugawa.
Daga yaushe ne aka fara gane ta?
Wajen sati 3 ne da suka wuce.
Wuce.
Eh.
Mu je baba.
To, ana nan dai muna nan ana ta wannan ina da na buga waya sai a iya ai an ɗaya neman ta, ita da ƙawarta waccan ita mai riƙon ta ɗin. Ni da ƙawata mun te neman ta, amma mun je duk inda aka je sai a ce yanzu ta wannan, duk inda aka je sai a ce yanzu ta wannan wurin. Muna nan dai wajen wata ɗaya kawai ina Batsari sai na ji waya. An ce an zo ana neman yarinya, Ana neman uban yarinya a Ɗan Ɗagoro. Wani DC ya aje aiki, DC Isiyaku, ya yi aiki a Benue ɗin, yana biyanin na Ɗan Ɗagoro. To su kuma an san in sun yi aiki suna barin yaran su ɗan, yaran su a kama su. Sai su a buga mai waya, shi kuma da a buga mai waya sai ya ce ya bugo waya a Ɗan Ɗagoro, ya ce da Allah a bincikan mai, akwai wani Sanusi direba, akwai yarinya da a gani a Benue, ta ce Ɗan Ɗagoro take, sunan babanta Sanusi, sunan uwarta Amina.
To baba, bayan an ɗauke ta baba, akwai wani ƙoƙari da kai misali ko kira ga hukuma ko kuma cigiya a wani waje?
Eh, ni da ina wurin a ga ban zan san an ɗauke ɗan ba, an iya neman ta ake ana nan in Kano tana ɓoye ɓoye. A ga ba zan san an ɗauke ta ba, balle in ba da cigiya. Ita ne wanda ta ɓace hannun ta ɗaya ɗaya a ba ɗaya report can Kano ɗin. A gani sai in ji ni ma sai in san halin da nake ciki. To ba ta ba. Ina roƙon Allah, duk mai ɗa Allah ya sa ya kula da ɗan ɗan shi. Ya riƙe abin shi hannun shi, ba sai ya ba wani ya riƙe mai abin shi ba, ya ba da ƙwazo in zai fasa dutse ya kawo ma ɗan ɗan shi ya ci, ya yi ƙoƙari ya kula da ɗan ɗane.
Katsina State is under a new reign, under a new administration. We take these sort of issues and matters very seriously, and we have the full support of His Excellency. We have full support of the justice system, and with agencies like NAPTIP, where now we are collaborating with each other. So, you know, I want the people of Katsina State to know that we have taken an oath to protect them, to look after their well-being and their safety, and inshallah we'll continue to do so. Secondly, I think for me it's to call out to our parents. You know, yara amana ne a wurinmu, and I understand the situation of life, things, you know, can be a bit overwhelming, but I'm not saying don't allow relatives to take care of your children, but I feel like we need to be able to do more. This is just one in a thousand case that we have been able to quickly tackle. So, you know, there's so many other children out there that are out of homes. We're really appealing to parents cewa da Allah a maida hankali. And of course, moving forward, whatever it is that we can do on our own end, we're all parents. Nobody would want this sort of situation to happen to them. So I think, you know, moving forward, inshallah, we will continue to collaborate with agencies like NAPTIP, Girl Child Department, the Ministry of Justice, to make sure that our children, most importantly, our underage children, are well protected.